Khususan dangane da batutuwa da suka fara yamutsa hazo a daidai lokacin da aka fara tunkarar babban zaɓen nan da ake ta shirya masa, da ake sa ran baɗi war haka ana tsaka da ko dai fara shi ko kuma shirin farawa. Batu na yi wa 'yan hamayya ɗauki ɗaiɗai batu ne da ake ganin cewar yana neman ya zamo ko ya samu gurin zama a cikin ita wannan gwamnatin ta, tunda a baya-bayan nan tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi bayanai akan irin abin da aka yi wa ɗaya daga cikinsu ko kuma ake yi wa su 'yan hamayya. Dawowarsa gida Najeriya lokacin da yake ƙasar Egypt ya yi waccan magana, dawowarsa gida Najeriya sai ga shi tun daga filin sauka da tashi na jiragen saman babban birnin tarayya Abuja aka ce jami'an tsaro na DSS sun kai masa hari na za a cafke shi kan wani zarge-zarge da ake masa. Daga ƙarshe dai ya tsallake, sai takardar shaidar fitarsa aka karɓe, wanda kuma daga baya aka ji yana ta maganganu yana ɗora alhakin hakan a wuyan mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda yake ganin cewar shi kansa yana ganin abin yana ba shi mamaki kasancewar yadda ya san shi a baya, amma ga shi yanzu ya ce ya yi sauyawar da shi har ma yake ma kamar nadamar ma saninsa ko aminta ko amincin da ya shiga tsakaninsa a baya. Ban san ya ka kalli irin wannan abubuwa da 'yan hamayya suke ta faɗin cewar ana ƙoƙarin yi musu bita da ƙulli ba.
To, na farko dai abin da zan kira ga gwamnatinmu shi, lokacin demokuraɗiyya ta kamata a ba duk wani ɗan ƙasa dama, idan dai ba ya shiga hurumi na yadda zai tayarwa da gwamnati hankali ba. Saboda ni ina ganin 'yan hamayya a ba su dama mana. Idan an ba su dama, mu idan mun shiri masu jam'iyya waɗanda muke gwamnati, idan mun kyautata wa al'umma, mun yi abin da al'umma suke so, meye na jin tsoron 'yan hamayya? Wannan yake ya kamata 'yan hamayyar nan ka ga cewa idan ba akwai wani abu da muke tunani ba, ai ba za su iya tasiri a kan gwamnati ba. Sai dai idan mu muna jin tsoron wani abu da muka yi na rashin kyautata wa ƙasa da al'ummar ƙasa, to wannan shine za mu ringa gudun 'yan hamayya. Kuma kamar jami'an tsaro, kowane mutum akan aikinsa sarki ne. Jami'an tsaro wataƙila sun ga ya dace su zo su karɓi fasfo ɗinsa ko ya dace su kama shi da sauransu. To wannan duk iko na jami'an tsaro. Ni kaina jami'an tsaro ai sun yi kira ni, kuma na je wajen su wajen kwana na 3, amma dai ba wai tsare ni aka yi a ce a wajensu ba. Tun safe idan na je wani zubin sai dare ƙarfe 10 ko wani abu da sauransu nake komowa gida. Wannan har dalilin wannan wasu suna ta farin ciki da an kama kwamanda, wasu har suna danganta ni da ni mara kunya ne da sauransu. Kuma duk mai neman 'yanci, babu rashin kunya a cikin neman 'yanci, sai dai 'yancin idan aka haɗa shi da jarumtaka, to sai a ga cewa kamar mutum ya yi rashin kunya. To amma kamar irinmu da muka riga muka saba da gwagwarmaya akan gaskiya da adalci, babu wani abu da zai canza mu. Sai dai ragwage ne suke ganin yanzu an ci mutuncin kwamanda kuma an rufe masa baki, ba zai ƙara magana ba da sauransu. To kuma ba su san cewa yanzu ne ma aka buɗe mun bakin, tunda dai ni ban je da rashin gaskiya ba, kuma har abada ba zan ci amanar ƙasa ba, ba zan ci amanar shugabanni ba. Ballantana a ce an zo an mun irin wannan. Wasu ma ca suke cewa wai an doke ni. Wannan yake a shekaru na da sauransu ba kisan kai na yi ba, ba juyin mulki aka kama ni da shi ba. Ni kuma ba ɗan ta'adda ba ne, ballantana a ce ko ina ɗaura 'yan ta'adda gindi a ce a doke ni. Ina ganin cewa su waɗanda suke wannan tunani ba su yi wa masu DSS adalci ba. Domin inda nake da shekaru da sauransu a ce DSS suna duka na kuma a kan siyasa, ka san akwai rashin tunani da kuma rashin hankali. Ko da yake duk mutumin da yake so ya yi maka sharri zai iya yin sharri, to amma i gane cewa sharri ɗan aike ne. Kuma na tabbata duk waɗanda suke zargina da wannan, na tabbata sharri ɗan aike ne zai koma kansu. Don haka babu wani abin tsoro don ka yi adawa Kuma kamar abin da Malam Nasiru El-Rufai yake faɗi akan mai girma Nuhu Ribadu, wanda yake ya kamata shi Malam Nasiru El-Rufai ya amfani da dangantaka da take tsakaninsu da Malam Nuhu Ribadu a da. Dangantaka ce mai kyau, dangantaka ce ta mutunci, dangantaka ce ta girmamawa. Har da Nuhu Ribadu ba har sunan Nasiru ya sa wa ɗansa saboda soyayya da yake ma Nasiru El-Rufai. Kaga ake cewa guga ko da bai ci albarkacin igiya ba, ai ya ci albarkacin kansa. Daidai da yake shi Malam Nasiru ya riga ya ruɗe ne, kuma bai kamata a ce ina ƙoƙarin ya shafa wa mai girma DSS kashin
NSA.
NSA kashin kaji ba. Saboda ba dan wani abu ba, gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya komai. Gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya tuhumar kowane ne mutum. Don haka ya zo ya dinga haɗa wannan da Nuhu Ribadu da sauransu, ma'ana kenan kaga ina son in shafa Malam Nuhu Ribadu kashin kaji a wajen al'ummar Najeriya, kuma wannan ba za ta yiwu ba, domin 'yan Najeriya sun san waye Nuhu Ribadu, sun san waye yake da adalci sai Nuhu Ribadu, waye yake da hangen nesa irin Nuhu Ribadu, waye yake da basira da tunani da hankali irin Nuhu Ribadu, babu. Don haka Malam Nasiru El-Rufai kashin kajin da yake so ya shafa Nuhu Ribadu, 'yan ƙasa ba za su yarda da shi ba, domin sun san adalcin Nuhu Ribadu, sun san mutuntakarsa, sun san kirkinsa, kuma sun san ko babu komai mutum ne wanda ya karanci aikin lauya, ko babu komai mutum ne ƙwararren ɗan siyasa, ko babu komai mutum ne kuma ƙwararren masanin tsaro. To mutumin da ya haɗa wannan abu uku ɗin, da za ka same shi a cikin shirme ko hauma-hauma ko rashin hankali ko wani gaba ko kuma wani abu da ya danganci watan wasu mutane ba. Ballantana shi Nuhu Ribadu da yake ganin El-Rufa'i mutum ne wanda yake kusa da shi a da. Amma yanzu Malam Nasiru El-Rufa'i, ni ina fatan ya sake tunani. Duk 'yan ƙasa ba za su yarda cewa wai Nuhu Ribadu shine yake sa ake masa wannan abu ba.
Eh, amma ai kamar shi kalaman shi Malam Nasiru El-Rufa'i suna nuni da cewar tamkar a NSA Nuhu Ribadu shi ne yake kulle-kulle ta ƙarƙashin ƙasar yadda za a cimma shi El-Rufa'i tun daga dawowarsa Najeriya, kafin ma ya dawo har ta sanya aka kama wasu waɗanda suka yi gwamnati da su su huɗu, sannan kuma yanzu target ya zo kansa har ya bayyana duniya kowane lokaci za a iya kama shi El-Rufa'i. Duk yana ɗora wannan alhakin kamar shi Nuhu Ribadu ne da yake ba da wasu bayanai ta ƙasa ta sirri dan a cimma.
To yanzu misali nake maka, Nuhu Ribadu ai ba shi ya naɗa Malam Nasiru El-Rufa'i kwamishinoni da daraktoci da sauransu ba, Malam Nasiru ya naɗa. Kuma shi da kansa ya ce an kama kamar mutum huɗu. To kaga ko a gwamnati ai kwamishinoni za ka samu wajen 20 ko ka samu wajen 18 haka. To amma ba a kama dukkansu ba.
Huɗu aka kama.
To kaga akwai wani tunani, ayat tambaya akan Malam Nasiru El-Rufa'i, me isa ba a kama shauran ba? Idan ba waɗannan ana zargin su da cewa akwai wani abu, akwai lauje cikin nadi ba. Malam Nasiru ba zai taɓa tarihin siyasar Malam Nasiru ba zai yi ƙoƙarin ce zai danna tarihin siyasar NSA ba, ba za ta yi ba. Kuma shi abin da ya sa Malam Nasiru, ka san kwanaki na yi magana, nake maganar cewa menene nake ce maganar gajarta ake cewa na ci mutunci. To shi kuma Nasiru ka san ina ganin sa an ce gajera ka gama sai faɗi. Ko yaya ina ganin cewa kamar tunani da hankali ya fi kowa. To kuma bai san cewa ba haka ba ne. Malam Nasiru El-Rufa'i mutum ne mai zargi da yawa. Mutum ne kuma wanda yake a tarihinsa an san akwai ƙoƙarin ita da hazo. To kuma shi kuma NSA ba haka yake ba. NSA ba zai taɓa sawa a yi wa Malam Nasiru bita da kulli ba.
Amma fa ya ce akwai hujja da ya samu wadda har da muryar shi Malam Nuhu Ribadu da aka naɗa lokacin da yake bayar da umarnin ga yadda za a yi wajen kama shi Malam Nasiru El-Rufai, ya ce kuma shi da kunnensa ya saurari wannan bayanan da shi Malam Nuhu Ribadu yake bayarwa ga yadda za a yi.
Alhaji, lokaci ne fa kana kallo fa idan kan ka yi abu fa sai a ƙoƙarin saboda abubuwa na zamani a haɗa. A zo a ce kai ne kuma ba kai ne ɗin ba, me suke ce mishi?
Wato cloning kenan.
Yawwa, to kaga irin wannan duk tana faruwa. Yanzu sai magana Malam Nuhu Ribadu Da irin wannan a haɗa a haɗa-haɗa, shi kuma a kawo masa iyadda, saboda menene? Ya yadda akan cewa kamar mai girma NSA mukiyinsa ne, kuma ba mukiyinsa ba ne.
Kana so ka ce AI ce ta haɗa waɗannan abubuwa kenan?
Wannan AI ɗin nan babu abin da ba za ta iya haɗawa ba. Don haka ya rinka kwanta da hankalin zama nasu, wataƙila wannan AI ɗin babu abin da ba za a yi ba. Ni kenan ba haɗa hotuna ba na AI, an zo ana ta cewa an mun kaza, an mun kaza, an mun duka, an mun wane ne, da AI ne.
Ba gaskiya bane ba kenan.
Ba gaskiya ba ne. Kaga duk magana ce ta mukiya. Don haka wa inda za a iya haɗa wannan AI ɗin, Malam Nasiru ya ɗauka ya ga cewa kamar Nuhu Ribadu yake masa haka, kuma da muryar da komai, sai a ɗauko wani zance wanda ake yi daban, sai ka ga an haɗa. Yanzu ba kamar wata magana da na ji Pantami yana cewa akuya da sauransu, kaga kamar na ja magana da ta gaya masa, ai kaga wannan magana da tsohuwar magana ce, amma saboda a haɗa fitina na wannan AI ɗin, sai aka kawo ana haɗa ta da wancan abin da Shukar aka daɗe da yi, sai aka zo ana ganin cewa kamar shi ne yake mayan mata da martani, kuma ba haka bane.
Aka daɗe da yi.
Don haka a wannan zamani komai ya iya faruwa, kuma ya kamata shi Malam Nasiru da yake ina da ilimi, ya kamata isan wannan.